Don haka ‘yar uwa, ki gane cewa a rayuwar aure, a duk lokacin da kika samu namiji ya fara ƙosawa da ɗabi'unki, bai sauraron maganganunki ko baya ba wa maganarki daraja, to ki sani wallahi kin shiga cikin wannan ƙarnin. Sannan ɗabi'a ta biyu, a duk lokacin da kika ga namiji baya son ma ya zauna kusa da ke, ke kuma kina damuwan kina so ya zauna kusa da ke saboda rashin mana irin naki, baki iya magana ba. Kullum wannan baki, wannan harshe, mu riƙa tuna cewa fa tuntuɓen harshe ya fi tuntuɓen ƙafa zafi. Domin tuntuɓen ƙafa, yayin da ka kwafsa kai kaɗanka ka ji, duk wanda ya taya ka jin raɗaɗi ko ya yi imagining ɗin abin da ka ji, wallahi bai dai ji ba, bai san shi ba. Amma shi kwa na harshe, duk lokacin da ka zari magana ka faɗa, baki tauna ba, baki lugugwita ba, baki nemi lokaci ba, ke abin alkhairi ma da kike so ku tattauna don a fahimci juna akan lamarin da ya shafe ku ko ya shafi ahalinku, me aka ce? Ki zaɓi lokaci. In kin zaɓi lokaci, ki tanadi kalamai waɗanda shi fa kullum Musulunci ya gaya mana namiji babban mutum ne amma mai ƙwaƙwalwan yaro. Duk inda kika juya shi, wallahi shi kambamawa yake so. Abin da bai yi ba ki ce ya yi, kuma ki zaƙalƙale a kan ya yi, kuma ya gane da gaske kike gwada cewa, na rantse da Allah shi kenan sai ya riƙa accepting ɗin duk abin da kike tafiya a kai. Shi ba zai san lokacin da ya dawo mijin hajiyan ba fa. Amma kar ki manta, mijin hajiya fa ba da shiga aikin soja ba ne. Kawai kina ba da kwama. A'a ba, ai ko 'ya'yan da kike haifa yanzu a cikin gidanki, kika ɗauki cikinsu da kanki, kika yi renon ciki har kika zo kika aihu, yaro sai ki ce masa gabar, sai ya gwada miki wallahi yamma zai yi. Idan yana ƙanƙani ma, duk rashin jin da zai yi da kika lalata shi da baki, ki ce masa yana da taurin kai, yana da zuciya, haka zuciyar zai ta gwada miki. Idan kika wanka masa mari, wallahi in ya riƙa zabga miki ihu, kuma wani lokacin sai ki dawo ki jawo shi, to ka min shiru, to kai shiru, kai ne baka jin magana, ni wallahi ban so na mare ka ba. In an zo ana nuna cewa wallahi har cikin ranta wai bata ji daɗin marin da ta yi, to baki ji daɗin marin da kika yi ba, shikenan sai ki bar ɗan ya lalace, ya bi uwa duniya, kuma gashi ke ce za a zo a tambaya, domin ba wai ba za a tambayi mahaifinsa ba, baba ya fita shargallan nemo abinci, ke ne ake da bukatan ki control ɗin gidan har da baban. In ya dawo ki masa bangajiya, ki ce masa sannu, ki ririta shi, ki kambama shi, ki gwada masa abin da yake yi domin ku. Wallahi ke baki taɓa ganin wani mutum mai jajircewa ma irin mijinki ba. ‘Yar uwa, ai alhamdinka 60 ɗinka da wanda ya karanta izu 60 yake maimaita shi kullum, da ni da nake karanta ƙulhuwa kullum, na rantse da Allah shi ne ladana. Za a ɗauki ladan mai izu 60 a ban ne? Amma ƙulhuwan da nake karantawa, aƙalla a ce na karanta sau uku ƙulhuwan, domin Allah ya tara mana tarin lada. Sai ya ce, Annabi ya ce ita ɗaya bisa ukun Alƙur'ani ne. Sai kina ga kaman in an ce ki a bayan salloli, wannan ma kaman duk ɓata lokaci ne, wannan ma kaman ke ‘yar uwa, me kika tara, me kika yi, me kike nufi? Duniyan nan ba ta da tabbas. Ke ba ki ji daɗi a duniya ba, kuma a lahiran ma ki ƙare a ƙaƙanika yi. To me ya ƙaƙanika yi? Da yawa daga cikinmu, ina muku imani da Allah, idan ba mu gyara ɗabi'unmu ba, wallahi babbakan kazan nan kan sai mun sha. Bakin iya cewa Allah ya baki jannatul firdausi ba, to ta ina? Ta rashin iya magana, ta galatsi wa ɗa namiji, ta faɗan duk abin da kika ga niyya a zuciyarki ba tare da kin tauna abin da zai fito ba, duk baki san wa'annan ba, baki iya kuma ririta shi ko da laifinsa ne, ki gwada masa cewa a yanzu dai shine yake kan daidai.
Fari ne abun, ya ce miki baƙi ne, sai ki ce ƙirin. Akwai lokacin da zai dawo, ya dawo level ɗinki, lokacin da hankalinsa ya kwanta, kuma sai ki faɗi wasu maganganu, sai ya ce miki wallahi shi gaba ɗaya ni in kun ganni a irin wannan yanayi. Haka ɗa namiji yake. Ita mace ita ce soyayyarta kamar kumfan teku yake, yana hawa ne yana sauka. Shi kuwa ɗa namiji, yanda kika san me ake faɗa, wata, yayin da wata yanzu ya ɓullo inda rana take faɗuwa ko, ai nan ne wata idan ya tashi fitowa yake fitowa. To amma yanzu idan aka yi walai, wani ma idonsa ba zai ga wannan watan ba. Rana na ɗaya, na biyu kuma sai ya ɗan fara ganin ta, kafin cikin kwanaki sai ya koma. Wata rana kuma sai ya zo har ranar 10 har ta zama ta cika cikanta, haskenta fal, sai kuma ta komawa baya. Haka irin soyayyen ɗa namiji yake. Yau kina tare da shi, domin kar ki ce wai a'a, ɗa namiji wai 100%. Yadda kike ke ma kina da naki uzurin, to wallahi haka shi ma yake da nasa. Ke a lokacin da kike cikin damuwa kina so ne a tallafe ki, a baki maganganu, a yi kaza. Shi kuma ɗa namiji da kansa yake warware matsalansa. Shi ya fi so ka yi nesa da shi a lokacin da yake ɗan cikin damuwa. In ya yi shiru, kar ki ɗauka cewa wai baya son ki, kina ta ce masa eh to abba, to ne ya ce kai malama, dan Allah ki ƙyale ni. Malama, ƙyale shi, saboda yana so ya warware nasa matsalolin da karan kanshi. Ba irin ki ba ne, ba lokacin yake neman ke ne aka zo aka ce kaza kaza da zai zo, ha ba ke kuwa, ha ba rabin raina. Wannan abu da ya faɗa ni fa ba wai na faɗe shi da wani abun nan ba ne. Ni in dai dan wannan ne ki na janye abin da na faɗa. Kaza kaza, kina kuka kina eh to amma ai kuma kai ne mene mene. Ko da ya miki na wata 10, na rantse da Allah in ya zo yana lallaɓa ki, a cikin minti 15 zai warware abin da ya na shekara. Wannan kenan. Amma shi kuma yana da buƙatan ki nesa da shi. Nesa da shi ba wai yana nufin wai ya rabu da ke ba ne, ba rabuwa da ke yayi ba. Wannan nesa da shi ɗin zai ba shi dama ya warware irin nasa matsalolin. Ke kuma kina son ko da ƴar ƙawanki ne in ta zo kika mata narrating ɗin abin da yake, wallahi sai ki ji wai zuciyanki yayi sanyi. Kin ga zuciyar ɗa namiji da irin naki ba ɗaya ba ne. Saboda haka kowannen mu sai ya fahimci ina ne ɗan uwansa yake kuma menene yake so. A lokacin da yake nasa, ki taimake shi. Me ya taimakon da zaki masa? Ki ɗan kau da kai daga gare shi. Kar ki ce yana ƙyamanki, a'a ya samu wata ne, a'a yana menene mene mene da mene. Haka dai shirme da aikin banza kala da iri. Da haka ‘yar uwa, abun da ya kamata mu ɗora a kai na biyu, ko mu ce na uku, yi ƙoƙari yayin da kika ga namiji ya ɗan yi ja bayan nan, to ke kuma ki yi ƙoƙari in jan ba kar ki zame masa wai wata wai wacce ce wai wallahi ka zame, ki zame masa kamar tib da taya, sai ka ce wani a ba. Ai ƙosawa yana zuwa ne a lokacin da mutum ya mannu da ɗan uwansa. Ba yadda za a yi a ce wai kuna nan tib da taya, a'a. Wata rana shi namiji yana buƙatar hutu, wata rana kuma yana so ki kusa da shi. To ki fuskanci a wani lokuta ne yake son hutu, a wani lokuta ne kuma yake so ki ba shi abin nan. Da haka ‘yar uwa, ba za mu ƙarasa nan gaba ba, zan ɗan faɗi abubuwan da na fara na kiwon lafiya na. Kiwon lafiya kamar yadda kullum zazzaɓi dai kullum mun san a ciki yake, amma dai shawarar mu a nan shine duk lokacin da abu ya faru a taimaka a je a yi gwaji. Shan magunguna kawai daga chemist ba daidai ba ne, saboda shi zazzaɓi kamar mafarin wani ciwo ne. Ba lallai ne ya zama kawai ana cewa ciwo sai a ce yanzu haka malaria ne ko typhoid, shikenan sai a je a baka, a ta baki allurai a chemist ko kuma a yi ta bashi magunguna da sauransu. Wannan bai yi ba. Amma idan aka je aka gwada, wani ma sai ki samu zallan malaria ne, wani kuma zallan typhoid ɗin shi ya fi yawa. To kin gani, fas'alu ahla zikiri ya yi amfani.